A nan gidan ake tuba, a nan gidan ake addu'a. Allah shiryar da ku, Allah shiryar da ku. Muna nan a wannan gari na Kano kamar yadda muka faɗa. Insha Allah daga nan har wasu zuwa kwanaki. Ga masu neman ƙa'i kamar wanda suka kira ni a 'yan TikTok za su zo wajena. To abin da ya sa ma ne wannan maganar dai saboda 'yan TikTok ne. To ina nan dai a adireshin mu da kuka sani da muka faɗa a Hotoro CBN Quarters, wajen makarantar Dinof, layin wannan Ahmad Musa. Muna nan dai insha Allah. Zan kira kuma duk wanda suka yi magana su 'yan TikTok ɗin, zan duba yiwuwar amsa gayyatar tasu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda ake magana shine man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ita shiriya ta Allah ce, kuma duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wani mahaluki a duniya da ya isa ya ɓatar da shi. Duk wanda ya ɓace babu wani mahaluki a duniya da ya isa ya shiryar da shi. Ka san haka, ke ma kin san haka. To me ya kamata ku yi? Wa'azi. Bil hikmati wal mau'izatin hasana. Zafi da tsawa da duka da ihu da tsinuwa baya kawo gyara, sai dai ya ƙara ɓarnata maɓarnaci. Abu biyu ake so kai zuwa uku zuwa huɗu. Kai wa'azi, kai umarni da ayi wa'azi. Na uku sai ka ƙi abin a zuciyarka. Na huɗu sai kai addu'a. Idan kai haka to za ka zauna lafiya. Waɗannan yaran da suke wannan taɓara suke iya shege a cikin kafafen yaɗa sadarwa, gaba ɗayansu ni dai a ra'ayina, ni dai a ra'ayina, ban ce ra'ayinka ba, ban ce ra'ayinki ba, wallahi la'azim ba na ganin laifinsu. Wallahi ba na ganin laifinsu. Domin su zan misalta muku su kamar kaji ne ko akuyoyi. Ku yi haƙuri, za ku ji kalmar ta muku wani iri. Idan suka fita kiwo akwai masu su, kuma sai sun je sun koro su, sai sun kula da su, sun ɗaure su, sun gyara su, sun ba su abinci sun sha, sun ba su ruwa sun sha. Duk waɗannan yaran da suke wannan abin a wannan TikTok ɗin ko a Facebook ko a wace tsiya suna da iyaye. In ba uwa akwai uba, in ba uba akwai ƙanin uba, in ba ƙanin uba akwai ya, akwai waye. Ko su ji ko kar su ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkansu sai Allah ya tambaye su waɗannan da aka ɗora musu alhakin waɗannan yara. To ina ma kuke ta ɓata ma kanku lokaci? Su kansu iyayen ga sunan rawa suke da 'ya'ya. Yaro ɗan shekara 5 za a zo ana uwa tana rawa a gaban shi. Ƙarshen duniya ne. Ni abin da ke ba da shawara a nan, nafsi nafsi, iyakacin ka kai kai wa'azi. Idan kuma kaga za ka iya kau da kanka, ka kau da kanka. In za ka iya wa'azi a ji, kai wa'azi a ji. In ba za ka iya ba, kai addu'a. Amma tsinuwa da zagi da kuke yi ba zai kai ku ko ina ba, sai dai ƙara lalata al'amarin. Wannan shine shawara a gare ni. Sannan kuma su da suke cewa kina da followers dubu kaza ko ɗari kaza, a cikin followers ɗin nan ba wanda ya fito ce yana son ki. Haka ne, gaskiya ne. Abin da nake ba ku shawara shine duk waɗannan da suke following ɗinku ba wanda zai aure ku. Ku rubuta wannan ku aji. Idan ko kun ga sun aure ku, to waccan ƙa'ida ce ta Alƙur'ani: Al-khabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Shikenan.
Mai kyau zai auri mai kyau, mara kyau zai auri mara kyau. Wannan ƙa'ida ce, sunna ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya shirya mana da matanmu da 'ya'yanmu. Allah Ubangiji ya ganar da su, ya ba su ikon cewa za su tuba kafin su koma kabari. A nan gidan ake tuba, a nan gidan ake addu'a. Allah shiryar da ku, Allah shiryar da ku. Masalam. Muna nan a wannan gari na Kano kamar yadda muka faɗa. Insha Allah daga nan har wasu zuwa kwanaki. Ga masu neman ƙa'i kamar wanda suka kira ni a 'yan TikTok za su zo wajena. To abin da ya sa ma ne wannan maganar dai saboda 'yan TikTok ne. To ina nan dai a adireshin mu da kuka sani da muka faɗa a Hotoro CBN Quarters, a wajen makarantar Dinof, layin wannan Ahmad Musa. Muna nan dai insha Allah. Zan kira kuma duk wanda suka yi magana su 'yan TikTok ɗin, zan duba yiwuwar amsa gayyatar tasu. Wannan wani munasaba ce ta zo shi yasa har ne wannan maganar. Allah ya mana albarka ya shirya da mu gaba ɗaya. Ma'assalam.